Abin mamaki, abin mamaki, a yanzu muka samu sanarwar cewa an dakatar da Sarkin Kano Muhammad Sunusi na biyu, wanda yake jika ne ga Muhammad Sunusi na ɗaya, wanda yake su suka gaji sarautar a wannan lokacin har zuwa yanzu. Sai ga shi an samu takarda daga fadar gwamnati cewar an dakatar da Muhammad Sunusi na biyu daga sarautar Kano gidan Dabo. Wannan abun ya sa mutane da yawa sun shiga mamaki kan abun da ya faru, amma in aka duba abin da ya wuce a can baya, za a ga cewar lallai akwai yiwuwar hakan ta iya faruwa, sabida takun saƙar da ake tsakanin gidan gwamnati na Kano da kuma gidan sarauta. Kasancewar gwamnati tana buƙatar wani sarkin a cikin masarautar, masarautar kuma wasu suna buƙatar su ga Sarkin Kano Muhammad Sunusi na biyu, yadda aka ƙirƙiri wasu sababbin masarautu har guda huɗu a cikin jihar Kano, inda ya kasance cewar Muhammad Sunusi na ɗaya shine babban sarki, sannan nan da shekara 2 za a rinka canja sarki wanda shine zai zama babban sarki a cikin sarakunan. Saboda wannan badakala ce ta sa su kuma yanzu gidan gwamnatin jihar Kano suka tsaya suka ga cewar to ya kamata su sauke Muhammad Sunusi na biyu, inda aka sami 'yan majalisa suka yadda da wannan ƙudurin kuma suka sa hannu. Yanzu an sauke Muhammad Sunusi na biyu daga sarautar Kano. Abin tambaya yanzu a nan shine, shin yanzu an dakatar da Sarkin Kano Muhammad Sunusi na biyu, shin za a bar kujerar haka ne ko ko a'a, wane ne kuma zai zama sarki ko kuma a bashi riƙon ƙwarya? Shin Muhammad Sunusi na biyu zai dawo ya ci gaba da mulkinsa ne ko kuwa a'a, shikenan sarautar ta tafi? Tambaya ta biyu shine, shin kai yanzu in ka hau sarauta, in ka hau mulki kamar na gwamnatin jihar Kano, za ka bar sarkin da yake kai ko kai ma canja naka za ka yi? Wannan shine ra'ayin da za mu tambayi jama'a na nan gaba. Shin mutane yanzu za su ci gaba da ganin ƙimar masarautar jihar Kano ko kuwa a'a, kowa ya hau shi ma nashi sarkin zai yi? Wannan shine ƙalubalen da ake ciki a masarautar jihar Kano. Amma a yanzu in ka bi wajejen gidan Sarkin Kano Muhammad Sunusi na biyu, wato gidan Dabo, za ka ga cewar ba wani abu da yake faruwa na tada tarzoma ga jama'a. Kowa na harkokinsa da walwala cikin jin daɗi, kamar ba wani abu ne ya faru ba a masarautar jihar Kano. Shin me talakawa za su ce game da wannan abun da yake faruwa a masarautar nan ta jihar Kano? Shin menene zai biyo baya? Shin wanda ya hau sarauta za a bi shi ne ko kowa zai rinka cewa ganawa ganawa, gwanda nawa, na wane ne ya fi na wane? Shin menene abin da zai kasance a nan gaba? Sarkin Kano Muhammad Sunusi na biyu dai ya ci sunansa ne na kakansa, kuma yana ɗaya daga cikin sarakunan da suke su ne mafi ɗaukan wanka da kwalliya a cikin jihar Kano. Sarkin Kano Muhammad Sunusi ya yi gyara a gidan sarauta, abin da ya kama daga gyaran ginin gidan, yanda fadawa suke tafiya, kaga wasu ba sa tafiya da takalma, ya sa su su sa takalma. Muna godiya da masu sauraron mu. Allah ya kyauta.
Ka danna subscribe don ganin shirye-shiryenmu sababbi a kan.